Maganin karatu na yankan shakku. To insha Allahu wannan maganin karatu ne sahihi in Allah yarda. Wannan a jaraba shi ko yanzu dangane da abin da ya shafi ƙarfin ƙwaƙwalwa da fahimtar karatu, kuma karatu ɓangaren boko ko arabi kowanne iri. In dai wannan abu ne wanda ƙwaƙwalwa za ta ɗauka ta haddace shi, to insha Allahu a jaraba wannan sirri alfarma Annabi da Alƙur'ani za a dace. Wannan sirrin lallai a riƙe shi da daraja, musamman za ka iya amfani da shi a kanka ko a kan yaranka ko a kan ɗan uwanka ko dai a kan dukkanin wani wanda ka ga yana da buƙatar wannan taimakon, musamman a ɓangaren karatunsa. To insha Allahu lallai wannan sirri ne mai matuƙar amfani, kuma sirri ne da ya kamata lallai a riƙe shi da daraja. Yanda ake amfani da wannan sirrin da kuke gani, ana rubuta wannan takardar a ƙafa bakwai. Ana rubuta ta ƙafa bakwai. Idan aka rubuta ta, to insha Allahu, idan dare ya yi ake rubutun. Idan dare ya yi ake rubutun. Bayan an yi wannan rubutun kuma sai ka gama uzurinka ka zo za ka kwanta bacci. Idan ma ba za ka iya ba, in dare ya yi za ka iya sawa a rubuta maka, sai a kawo ma in ka gama uzuri za ka kwanta bacci ko kuma yaro zai kwanta bacci, sai a wanke wannan rubutun a bashi ya kwanta. Ba a shan wannan rubutun a fita yawo. Insha Allahu ya zamana in an kammala dukkanin wani uzuri, da zarar an sha wannan to sai a kwanta bacci sai kuma Allah ya kai mu. Ana yin wannan aikin tsawon kwana 7 a jere. Tsawon kwana 7 a jere, to insha Allahu duk wanda aka yi ma wannan aiki alfarma Annabi da Alƙur'ani zai samu fahimta da hazaƙa da ƙwarin ƙwaƙwalwa da kaifin basira a wajen ɗaukar karatu. Kuma in Allah ya yarda dukkanin wani karatu da za a yi, to in Allah ya yarda zai zauna za a haddace shi. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan number waya da take sama insha Allah.